Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan gabatar da shirin domin sanin halin da duniyar tamu take ciki. A yau insha Allah za mu fara da jaridar Mutation, inda shafin ta rawaito ministar ci gaban mata da iyali Marie Therese Abena Ondoa ta ƙaddamar da kwanaki 16 na fafutukar yaƙi da cin zarafin mata a jiya Talata babban birnin Kamaru, Yawunde. Taken shine haɗin kai don kawo ƙarshen rikicin da mata da 'yan mata ke fuskanta. Sai kuma jaridar Cameroon Tribune a shafin da ta rawaito amincewa da matakan tsaro da suka dace don gudanar da abubuwan da suka dace a cikin rayuwar al'umma shine a tsakiyar babban taron gwamnoni karo na biyu na shekara-shekara wanda ministan kula da yankuna Paul Atanga Nji ya buɗe a Yawunde. Wannan dai wani lamari ne da ya wajaba a daidai lokacin da ƙasar Kamaru ta kammala zaɓen shugaban ƙasa, inda ake fama da tashe-tashen hankula a wasu yankuna da kuma shirye-shiryen gudanar da zaɓen yankuna a ranar 30 ga watan Nuwamba. Jaridar Aminiya a nata shafin ita kuma ta rawaito cewa an sako ɗalibai 25 da 'yan bindiga suka sace a Kebbi. Aminiya ta rawaito cewa ɗaliban sun shaƙi iskar 'yanci bayan mako guda da sace su. Rahotanni na cewa ɗalibai 25 da 'yan bindiga suka sace yayin harin da suka kai a makarantar sakandaren mata da ke garin Maga a jihar Kebbi sun shaƙi iskar 'yanci. Jaridar Bamako a nata shafi ita kuma ta nakalto cewa taron ministocin harkokin wajen IOS a Wagadugu. Masana ƙungiyar IOS sun taru a babban birnin Burkina Faso a ranar Litinin 24 ga watan Nuwamba da Talata 25 ga watan Nuwamba 2025 ne kwararru daga ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel ke taro a birnin Wagadugu domin shirya taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar. An shirya gudanar da wannan taro ne a ranar 26 ga watan Nuwamba a babban birnin ƙasar ta Burkina Faso. Sai kuma jaridar Mali Point a nata shafin ita kuma ta rawaito cewa halin da ake ciki a ƙasar Mali, tsohon Prime Minister Ahmed Mohamed Hamani ya bayyana ra'ayinsa. Tsohon Prime Minister ƙasar Mali ya jagoranci wani taro da muhawara a ranar Asabar da ta gabata a tsangayar nazarin harkokin gudanarwa da kimiyyar siyasa na jami'ar Kurukan Fuga da ke birnin Bamako bisa taken gina sabuwar Mali. Jaridar RFI Hausa na ta shafin ita kuma ta nakalto cewa Tarayyar Turai ta buƙaci samar da sabon tsarin baiwa ƙasashen Afirka rance. Shugaban Angola João Lourenço, wanda ke jagorancin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Afirka Tarayyar Turai, ya buƙaci a samar da sabon tsarin bayar da rancen tallafawa ci gaban Afirka wanda zai amfani ƙasashen nahiyar fiye da tsarin da ake kai a yanzu da ke dankwafar da ƙasashen. Jaridar DW Hausa ita kuma nata shafin ta rawaita cewa ko agajin Amurka zai inganta tsaro a Najeriya bayan dogon lokaci na takaddama. Gwamnatin Najeriya ta bayyana samun haɗin kan mahukuntan Amurka don daƙile matsalar tsaro da ke damunta, inda Washington ta sha alwashin ba wa Abuja agajin kayan yaƙi da bayanan sirri. Za mu karkare ne da TRT Hausa na ta shafin ta rawaito cewa akwai yara cikin 'yan Sudan 150 da RSF ta yi garkuwa da su a South Kordofan, cewar ma'aikatan jinya. Kwamandan RSF Muhammad Hamdan Daglo ya bayyana ranar Litinin cewa dakarunsa da wasu kungiyoyi masu alaka da su sun amince da tsagaita wuta na jin kai nan take, lamarin da zai iya dakatar da yaƙi na wata 3. A gaishe ka Adamu Sadu injiniya. Masu kallo, muna tare da Maimuna Abdullahi, kamar yadda kuka sani, 'yar jarida a tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma. In Allah ya so ya yarda, tare da ita za mu jagoranci wannan zaure a daidai wannan lokaci.
Malama Maimuna, barka da wannan lokaci, barka da wannan.
Barka Abdulaziz Garba, masu kallo da sauraro, mune muku fatan alkhairi da fatan dai mun same ku cikin ƙoshin lafiya kuma za ku saurare mu da kunnen basira.
Insha Allah za mu fara da jaridar na nan cikin gida, labarun da suka zo, musamman jaridar Mutation, inda shafin da ta ce ministar ci gaban mata da iyali Marie-Thérèse Abena Ondoa ta kaddamar da kwanaki 16 na fafutukar yaƙi da cin zarafin mata a jiya Talata a babban birnin Kamaru, Yawunde. Taken shine haɗin kai don kawo ƙarshen rikicin da mata da 'yan mata ke fuskanta. Maimuna Abdullahi, wannan ya jibanci mata a matsayinki na 'ya mace, kuma kika duba gaskiya labaru ba za mu ƙirga ba, rahotanni sun zo da dama, musamman ya kai la'akari farkon wannan shekara har zuwa wannan lokacin da muke a yanzu, domin yana ɗaya daga cikin la'akarin da wannan taro ya fi mayar da hankali, domin aka duba an yi la'akari akan cewa mata 66 ne suka rasa rayukansu, kuma makusantansu ne suka kashe su, musamman wato ainihin mazajensu. Kuma wannan taro ya ta'allaka ne akan yadda za a yi a kwato wa mata 'yancinsu da kuma mutuncinsu akan ainihin musguna musu da ake da cin zarafinsu da ake na yau daban na gobe daban. To wannan dai ƙarƙashin ita wannan jami'ar gwamnati ce, ministar wato da take fafutuka na ganin cewa ta yi ƙoƙari na wato magance matsalar da mata ke fuskanta na yau da kullum. Kuma taron ana gani ta wani ɓangare ka iya yin tasiri, ka iya haifar da ɗa mai ido. Maimuna Abdullahi, yau kin kasance mace kuma kina nan a gidan miji, alal misali abubuwa sukan zo su faru, kuma kina ji yawancin rahotanni, yawanci kuma ba ɗaukar mataki. Wannan shine ma dalilin da yasa aka fi zama a wannan taro. Me za ki cewa akan haka, Maimuna Abdullahi, yadda mata ke fuskantar damuwa da kuma musgunawa a zamantakewa ta yau da kullum?
Madalla Abdulaziz Garba, a gaskiya wanda zan iya ce cin zarafin mata yadda yake gudana ba a Kamaru ba kaɗai, a duk duniya baki ɗaya, wanda muka ga cewa halin yanzu dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kwanaki na wato ganin cewa yadda za a dinga wato inganta yanayin da ake yi na cin zarafin mata da dai sauransu.
Ranar yaƙi Ko da cin zarafinsu.
Yawwa, da cin zarafin mata, wanda aka ƙayyade wannan ranakun daga ranar 25 ga watan Nuwamba zuwa 10 ga watan Disamba, wanda wannan ranaku ne 16 na ganin cewa an ƙwato wa mata 'yanci. A gaskiya mata da dama suna fama, ko kuma na ce suna fuskantar matsaloli da dama daga musamman ma zaka ga kamar mazaje, wasu kuma wanda za mu iya mu ce kamar ba wato musulmai ba, wanda suke anna kristoci, wanda zaka ga cewa ana dai zaman tare ne, amma zaka ga cewa an ci zarafin wannan matar. Idan baka manta ba, shekarun baya, nake ji shekara ta 2023, mun ta tattauna akan wani wanda ya kashe wanda suke rayuwa tare da ita, baya ga haka ya kashe kanwarta, nake ji hadda ɗa ne, nake ji mutane kusan uku ya kashe, kasancewa ta ki amincewa da auren shi, ita ma ta ce ta gaji da wato halayen da yake mata.
Kamar a yammacin wannan ƙasa ne ko a sashin su?
Yawwa, O'o, shashin Centre can gaban Yawunde dai, babban birnin ƙasar Kamaru kenan, Nanga Eboko, yawwa, a Nanga Eboko. To ka gani abubuwa haka nan suna faruwa da dama, zaka ga cewa wannan lokacin za a ɗauki matakai, za a ce za a ɗauki matakai kaza da za a yi, amma daga bisani ba mu jin me yake faruwa a zuwa gaba, ba a kwato waɗannan 'yanci, ba a biyan diya game da abubuwan da aka yi.
Ba ɗauka.
Zaka ga an kashe mace ba tare da wato an biya diya ko wasu abubuwa ba, an yi wa mace duka fiye da yadda ake tsammani, bata ci ba bata sha ba. Zaka ga wani namijin din yana musguna mata a ɗakin aure, ko kuma ba ma auren din ba dai, dan uwa da dai, ko na ce ma na auren ne ya fi yawa, kuma shi ya fito fili, wanda kuma da dama ana gani amma ba ɗaukan matakai. Muna da ministoci kamar yadda ita wannan ministan ɗin da fito take maganan cewa gashi za a ɗauki matakai, amma ba su da amfani, wallahi ba su da amfani. Zaka ga kamar yanzu wannan ranar ɗin ne, domin sun san kawai dai akwai wato akwai ranakun da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ne, shine kaɗai zaka ga za a zauna taron zaman shan shayi kaɗai ake yi, amma daga bisani ba ɗaukan mataki a kai. Zaka ga wannan ƙungiyar ɗin ma ba a ɗaukan waɗannan matan da suke fama ko kuma suke fuskantar matsaloli, sai masu hannu da shuni su ne kaɗai a wannan wuraren. Kuma zaka duba ka gani cewa macen da ta kai mace Ba a cin zarafinta, ba a cin mutuncinta, ba ta da wasu matsalolin da yake da wato a cikin zamantakewar
Musamman irin idan tana da kaso mafi girma a zamantakewa ta aure, kusan ta mai da mijin mijinta ce da sauransu, kusan kuma ita take ba sa fuskanta.
zamantakewar aure. Yawwa. To amma idan ka ga cewa matan da suke fuskantar matsaloli ake dukansu, domin shine mafi wato yau abin da za mu yi mu ce cin zarafi, ake kashe su da sauransu, matan da ba su da na yi, matan da ba su san inda za su dosa ba, to wanda suka dogara ne kadai wanda suka dogara ne kadai da waɗannan mazaje, shi abin da namiji ya yi, to su ne ake amfani da damar ganin cewa an ci zarafinsu a kodayaushe.
Sai a yi amfani da damar.
To kaga ya kamata da waɗannan irin matan ake nema a ko ta ina cikin al'ummominmu, ake ɗaukan su ake sakawa a cikin waɗannan ƙungiyoyin na ganin cewa an kare musu hakkinsu, a nuna musu hanyoyin da ya kamata su bi domin ganin cewa ba sa fuskantar irin waɗannan matsalolin. To amma ba a yi. To kaga ba su da wato zan iya ce irin wato ministocin ne ba su da matsayi, ko kuma na ce ba su da tasiri a cikin al'ummanmu, domin a gaskiya ba shi ake buƙata ba. Ya kamata kamar da ake ce irin waɗannan kwanakin da Majalisar Ɗinkin Duniya take warewa ko ta ina a faɗin duniya, ya zamana a ƙasashe daban-daban a mutunta.
A mutunta.
Ta ya za a yi a mutunta? A duba waɗanda suke da rauni a cikin al'ummominmu, a ɗauke su ana tattaunawa da su, ga abi hanyoyin da ya kamata ku bi idan kuna fuskantar irin waɗannan matsaloli, ga abin da ya kamata. Ba wai kawai ranar biki ba ne da za a iya ce ana bikin 'yancin kai da dai sauransu wanda ake mata suke fuskanta, ba shi muke buƙata ba kawai.
To ta wani ɓangare, Maimuna Abdullahi, ba kya ganin wasu matayen su ma suna da nasu, domin idan ana ganin taɓarawa duba ta mabi sau, domin mafi akasari mata an san su da rauni, ko ba haka ba? Kuma wani lokacin idan suka fuskanci wannan ƙalubale musamman daga mazajen su ko makusantan su, za ga cewa sai su yi shiru, su yi lim, ba su ɗaukaka kara, ba su kai wato kara inda ya ci su kai kara, musamman ƙungiyoyin farar hula da sauransu, wanda kusan su ne suke da ainihin ragamar komai, wanda kusan idan sun kai kara can wannan waje za ya kwato musu da yancin su da sauransu.
Yawwa. Sosai.
Wani yin kira zaki, Maimuna Abdullahi, ga waɗannan 'yan mataye wanda suna shiru da makusantansu ma makota yawanci ba su fallasawa?
Gaskiya kam wasu sai kaga cewa ana kunya, ba za a fito a bayyana halin da yawwa, ba za a bayyana halin da ake ciki na zamantakewa ba.
Yawa, ana tsoron tona asiri,
To kaga shi yake kashe mu, shi yake kashe mu da dama a cikin al'ummomin mu.
kuma su suna shiga cikin damuwa.
Haka zaka ga cewa an yi ma yarinya fyaɗe, zaka ga cewa iyaye su ce ana kunya, kar a rufe asiri, kar a ɓata ma wannan ko kuma yarinya suna da dai sauransu.
A rufa.
To a gaskiya ni na ganin cewa wannan duk abin da ake yi ba zai taɓa kawo wato ci gaba ko kuma wato a daina wannan abubuwan ɗin a cikin al'ummarmu ba. Amma a kodayaushe da ana yin abubuwa, namiji ya aikata miki abin da ba shi kenan ba, ki fito duniya ki faɗa ma duniya halin da kike ciki. Idan kika yi hakan, wata ta gani ita ma za ta fito ta ce ai wance ta yi, dole ne ma in fito in yi. To za ka ga cewa wannan lokacin din za a dinga samun sassaucin abubuwan da mazaje suke yi wa mata a cikin al'umma.
Sosai. Idan da suna faɗa ko?
Yawa. To amma shirun nan yake kai ga sai ka je a ce ahab me za ta yi? Ko da ma ta je ta faɗa a sirrance, za ta je ta faɗa musamman kamar a cikin ofishin, kamar yanzu misali ita ministan nan za a je a faɗa a cikin ofishi, za a ce kuma don Allah a saka ya suna, kar a bayyana cewa ma duniya cewa ni ce na fito na yi magana. To kaga duk waɗannan shi yake kai ga mazaje.
A maimakon a bayyana sunayen domin ya zame wasu izina a kare su.
Yawa. Amma idan da ana bayyana sunaye, duk abin da aka yi maka a cikin zamantakewar ka za ka fito ka bayyana, ka nuna ma duniya cewa abin da na maza suke yi ba shi kenan ba, abin da maza suke yi ba daidai ba ne. Za ka ga cewa wallahi za a samu zaman lafiya da kuma komai zai iya zai canja a cikin al'ummarmu. Amma idan ba a yin wannan, za ka ga cewa ana ci gaba, domin daɗi suke je a ce ahab ai ta yi shiru tana haƙuri, dole za a zauna. To ka gani shi ma shi ci gaba, wani ma zai gani zai ce zai yi. Idan ya yin kuma wancan ya yi an bar shi, ni ma bari zan yi, me za a yi mini?
Tunda wancan ya yi an bar shi, ni ma bari in yi.
Ba abin da za a yi. To ka gani shi sa da dama gaskiya ya mata suna fuskantar matsaloli da dama, suna fuskantar cin zarafi a cikin zamantakewar aurensu, kasancewa shirun da ake yi shi yake kai ga hakan nan ake samun irin wannan cikas.
Rashin ɗaukar mataki.
Idan muka duba muka gani, mu duba cikin al'umman wato Krista, wallahi su kana gani ba kunya. Wasu abubuwan ne zaka gani da ɗan ƙaranci.
A cikin al'ummansu.
Bisa waɗanda ba musulmai ba.
Wanda ba musulmai ba. To amma kaga ta fannin mu, wallahi da dama haka suke mutuwa. Wani zaka ga da ciwon zuciya wata za ta mutu. Domin me yasa? Tana fuskantar matsaloli da dama a cikin zamantakewarta.
Bari mu rufa
Bari in rufa wa miji Allah zai rufa ni asiri.
Allah ni ma zai rufa mini kina kina ta Cutuwa.
Tana cutuwa. Iyayenta ma wasu ba za ta faɗa musu ba halin da take ciki. To kaga har ya kai ga tana ajiye maganganu a cikin zuciyarta, har ya kai ga ta rasa ranta.
Gaskiya ba daidai ba ne.
To kaga hakan bai yi daidai ba. Amma idan ana fitowa ana bayyanawa ana faɗa, wallahi za a shiryu, za a gane cewa abin da ake yi ba daidai ba ne. To in kin yi shiru, she ce ai abu mai kyau ake yi.
Wallahi kenan matsalar ma kanki ke ce ma matsalar da take damun ki.
She ce kin yi yawa, mu matan ɗin mu muke wato ƙara wa mazaje su yi abin da ba shi kenan ba.
Sosai, sosai. Haka ne.
Domin me yasa? An rufa masa asiri, zai ce abu mai kyau ne, ai ta yi shiru bata damu ba, bata nuna damuwa cikin al'amari.
Shi kuma zai ci gaba.
Zai ci gaba da yin haka. Wani ma zai gani zai ce za mu ci gaba. To kaga bai daidai ba. Ya kamata mu mata mu san abin da muke yi.
Wannan ya kamata. Za mu ci gaba da jaridar Cameroon Tribune. A shafinta ta ce amincewa da matakan tsaro da suka dace don gudanar da abubuwan da suka dace a cikin rayuwar al'umma shine a tsakiyar babban taron gwamnoni karo na biyu na shekara-shekara wanda ministan kula da yankuna Paul Atanga Nji ya buɗe a Yawunde. Wannan dai wani lamari ne da ya wajaba a daidai lokacin da ƙasar Kamaru ta kammala zaɓen shugaban ƙasa, inda ake fama da tashe-tashen hankula a wasu yankuna da kuma shirye-shiryen gudanar da zaɓen yankuna a ranar 30 ga watan Nuwamba. To gaskiya ila yau na kan bakansa kuma yana ci gaba da kiraye-kiraye ne akan wato ainihin yadda za a inganta tsaro, domin kowa ya riga da ya sa abubuwan da suka faru a cikin wannan ƙasa, wanda har ila yau ana hasashe, ana gani kamar wato ba a samu ingantacciyar zaman lafiya ba, da kuma wato ɓangaren tsaro da kuma ababen more rayuwa da sauransu. To gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka yi wannan zama ƙarƙashin wannan jami'i na gwamnati, ministan kula da yankuna Paul Atanga Nji, yana ci gaba da kira ga ainihin al'umma ko ga jami'an tsaro na ganin yadda za a inganta tsaro. Yana magana ne kai tsaye, Maimuna Abdullahi, kika duba musamman ga matasa a cikin wannan ƙasa, musamman shafukan sada zumunta, sanin kanki ne abubuwa sun ta faruwa, maganganu, rubuce-rubuce na ƙiyayya da ɓatanci da sauransu. Me za ke cewa idan aka yi la'akari, idan ka duba lokacin zaɓe a cikin wannan ƙasa da kuma wannan lokacin da muke a yanzu? An riga an bayyana sakamako, an yi rantsuwar kama aiki, kowa ya shiga sungulolinsa, abubuwa makamantansu. Wani tsokaci zaki akan wannan kira da har ila yau Minista Paul Atanga Nji ke yi?
Eto dole shi minista wato na yanki na ƙasar Kamaru Paul Atanga Nji ya fito ya ta wannan kiraye-kiraye, domin an riga wato aikin gama ya riga da ya gama, kuma dole ne kuma al'ummar ƙasar Kamaru za su dawo kan wato taitayinsu, domin a gaskiya abun da za a iya ce tun kafin a yi kama rantsuwar kama aiki, za a iya ce ana da tsammanin cewa ana za a samu canjin da ake buƙata. To tun da har da ba samu ba kam, me ya kamata a yi? Dole ne a mayar da wato hankali kan wato yanzu rayuwar yau da kullum, a mayar da komai ba komai ba, a rungumi kaddara, domin ba yadda za a iya ce a ce har ila yau ana samun tashe-tashen hankula, abin da bai zai haifar mana da ɗa mai ido ba face wato rashin zaman lafiya da kuma koma baya a ƙasa. Domin idan muka duba muka gani tun wato wannan zaɓen da aka gudanar, zaka ga cewa komai ya rincaɓe mana a ƙasar Kamaru, wanda har ila yau dai za mu mu ce dama can ana fama, amma na yanzu kuma ya fi wato na baya. To ka gani me ya kamata mu yi? Ya kamata a mai da hankali kan wato rayuwar gaba, mu duba me ya kamata a fuskanta, me ya kuma ya kamata a yi, a bar canin wato abubuwan da ake gani a yanar gizo, domin za mu ga cewa wasu da dama wanda suke ƙasashen waje, za ka da suke kiraye-kiraye da cewa kar a bari, kar a ya kamata.
Gaskiya mafi akasari masu roro musamman matasa.
Za ka ga cewa suna kira a kodayaushe cewa kar a bari, ya kamata a kwato 'yanci, wanda kuma abu ne mai kamar wuya, ba za a taɓa kwatowa ba, babu yadda za a yi. Sun riga da aikin gama ya riga ya gama, suna kan ragamar mulkin su, suna yin abin da suka ga dama. To ka gani ya kamata mu rungumi a rungumi kaddara, dukkanin 'yan ƙasashen ƙasan Kamaru a rungumi kaddara da a ci gaba da abin da aka sa a gaba kawai, domin ba haka nan ba babu yadda za a yi. Za a iya yanzu kamar da ko da yaushe mun san cewa wanda aka kama a yayin wannan zanga-zanga an kulle su, wasu da dama sun rasa rayukansu da dai sauransu. Me ya canja? Babu abin da ya canja a ciki in ban da face koma bayan da aka samu a ciki, wanda kuma cikas ne da ƙasar Kamaru. To kaga ya kamata duk ƙasashe 'yan ƙasar Kamaru a mai da hankali kan rayuwa, San abin da ake buƙata a mai da komai ba komai ba. Shine kaɗai ni ma kiran da zan iya yi. Ya kamata a amsa kiran da Paul Atanga Nji yake yi kaɗai, abin da za mu yi mu faɗa.
A mutunta dai gwamnati.
A mutunta gwamnati, dole ne, a ƙarƙashin su muke.
To madalla, insha Allah za mu ci gaba da Aminiya. A nata shafin ta ce an sako ɗalibai 25 da 'yan bindiga suka sace a Kebbi. Aminiya ta rawaito cewa ɗaliban dai sun shaƙi iskar 'yanci bayan wato mako guda da sace su. Rahotanni na cewa ɗalibai 25 da 'yan bindiga suka sace yayin harin da suka kai a makarantar sakandaren mata da ke garin Maga a jihar Kebbi sun shaƙi iskar 'yanci. Maimuna Abdullahi, wannan ba kasafai dai ake sauraron ire-iren waɗannan labarun ba, amma wasu gaskiya kika duba suna gani kamar wato yarjejeniya ce kai tsaye da gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu da kuma waɗannan 'yan bindiga. Halin kuma 'yan bindigan, akwai wani bidiyon da na saurara ɗazu, ban san ba ko kin saurara shafin wato sada zumunta, wanda suke tabbatar da cewa ba fa da gwamnati suka yi wannan yarjejeniya ba, wasu ne masu hannu da shuni, musamman mahukunta kwa wannan karkara, wala Allah suka yi wannan yarjejeniya. To dai waɗannan dai ɗaliban dai sun koma gidansu, kuma a cikin bidiyon kika saurara sun bayyana cewa ba bar su da yunwa ba, sun dawo cikin kwanciyar hankali, cikin ƙoshin lafiya da sauransu. Maimuna Abdullahi, ba kasafai ake sauraron ire-iren waɗannan labarun ba. Fi sabilillah, a ƙasa kamar tarayyar Najeriya abin ya zama ruwan dare, za a yi garkuwa da mutane, mata, maza ne, kuma za a tambayi kuɗaɗen fansa. Amma wannan lokaci guda aka yi garkuwa da su, cikin mako guda an kuma sako su. Kada mu manta bayan wannan akwai wasu kuma da aka yi garkuwa da su na coci ko, waɗanda sun kai akalla 300. Wani irin tsokaci kuma zaki akan wannan, Maimuna Abdullahi, waɗanda ɗalibai har ila yau dai suna ci gaba da fuskantar damuwa a ƙasar?
To, al'amari dai ƙasar tarayyar Najeriya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin a gaskiya al'amari ne wanda kamar za mu yi mu ce a fim. Domin idan muka duba muka gani sai ka ga abin kamar abin wasa.
Wasan kwaikwayo.
Wasan kwaikwayo kamar dai, kuma abin tausayi.
Abin tausayi.
Domin a gaskiya al'amari ne idan ka duba kaga kamar da kai maganan bidiyon waɗannan ɗaliban da aka sako tare da su da 'yan ta'adda a ƙasar Najeriya, da suke nuna cewa ya kamata su nuna ma duniya halin da yaran da suka shiga kuma halin da aka yi aka sako waɗannan yaran, wanda suke bayanin cewa ba ƙarfin jami'an tsaro ba ne yasa suka sako waɗannan yara, ganin daman su ne yasa suka sako waɗannan yaran, kuma ba su bar yara da yunwa ba, an ɗaukaka an ajiye su dai kamar dai tamkar a gidajensu suke. To ka gani wannan shi sa ko da yaushe muke maganan cewa wani za a iya ce da hannun gwamnati a cikin ta'addancin ƙasar tarayyar Najeriya. Me yasa muke maganan haka ko da yaushe? Domin idan muka duba muka gani, za ka ga cewa an yi garkuwa da mutane. Wani za ka ga idan aka yi garkuwa da su ba tare da an tambayi kuɗin fansa ba, ba tare da an yi komai ba, za ka ga an sako waɗannan waɗanda aka yi garkuwa da su. To ka gani dole za mu ce akwai hannun gwamnati a cikin wannan al'amari na ta'addanci. Domin me yasa? Za ka ga idan har aka sako waɗannan mutane, sai ka ji jami'an tsaro ko kuma gwamnati ta fito tana cewa ai da ƙarfinta. Idan muka duba muka kafin a sako waɗannan ɗaliban, me yasa me Kashim Shettima ya fito yake bayani, yayi maganan cewa halin da ake ciki za su yi iya ƙoƙarin su, sun ƙarfafa tsaro a ko ta ina ganin cewa an dawo da waɗannan yaran da aka yi garkuwa da su. To yanzu ba dama su ma fitowa za su yi su maganan cewa nuna ƙarfin cewa ai ƙarfin su ne ya sako waɗannan yaran, alhalin kuwa ba haka ba ne, cewan duniya su ga cewa suna aiki, ai 'yan ta'adda suna nan amma suna iya ƙoƙarin su na ganin cewa an daƙile waɗannan ta'addanci. To ka gani abubuwa ne wato
Bola Ahmed Tinubu ya musu maraba.
Ya yi musu maraba. Idan baka ajiyan kuma bayan an sako, kar ka manta cewa nake ji makon da ya gabata mu yi magana da kai, nan ce maka idan aka yi garkuwa da mutane aka sako su, zaka ji washe garin an yi garkuwa da wasu. Ajiyan ba a yi ba.
Haka ne.
Jihohi nawa aka yi garkuwa da mutane? Guda biyu. Shi sa nace maka abin ƙasar, lamuran ƙasar tarayyar Najeriya dai za mu ce kamar wasan kwaikwayo ne. Domin idan ka duba ka gani a wannan bidiyon din ma wasu na cewa wani fim ne. Wannan bidiyon din na 'yan ta'addan din ana tambayan cewa fim ne, domin sai ka duba ka gani kamar wasan
kwaikwayo ne. Kai tsaye hankalin mutane ya fi karkata akan gwamnati, ana ganin kamar da haɗin baki gwamnati ta san komai da komai.
kamar yawwa, Kuma ana mayar da al'umma kamar ana mayar da mutane wato 'yan binan ne, wato an nuna kamar ba a san me suke yi ba. Gaskiya akwai renin hankali a cikin gwamnatin tarayyar Najeriya, domin gaskiya don wasu al'amuran din a ƙasar Najeriya idan aka yi garkuwa fa da ɗalibai da mutane fa a ƙasar Najeriya suke zama, ba sa fita Za a ce cewa ba su san yadda ƙasar su take ba. Ya kamata a ce wannan abin din, idan ko da za a ce dukkanin wato jikin mutum kunnuwa ne, ba zai kama, akwai wasu maganganun da ba zai iya kamawa a kai ba. Gaskiya ya kamata ƙasar tarayyar Najeriya, gwamnati ta san abin da ƙasar ta, halin da ƙasar ta take ciki, ta san kuma me ya kamata za ta yi game da 'yan ta'addan da suke addabi talakawa, domin musamman talakawa ake garkuwa. Da ƙyar ne zaka ji cewa, ni kan nake magana a kodayaushe, da zaka ji an yi garkuwa da shugaba ko kuma wani minista ko kuma dai gashi nan jami'in wato na cikin diflomasi na gwamnati, nan ne za a iya ce eh, a gaskiya 'yan ta'addan nan suna aiki. To amma ba ma jin wannan. Sai talakawa, 'ya'yan talakawa ke tafiya. Ko idan ka duba ka ganin makarantun da ake tafiya, ba makarantun masu kuɗi ake tafiya garkuwa da ɗalibai ba fa, sai na talakawa ake tafiya garkuwa da su.
Talakawa.
Domin a cikin makarantun da zaka ji cewa an yi garkuwa da ɗan wani minista ko kuma wani gwamna, a nan ne za a iya ce eh, makarantar wani masu hannu da shuni aka tafi. Ba hakan ake ba. To ka gani talakawa yau a ina aka dosa? Gaskiya kamata a mai da hankali akan wannan.
Sace-sacen mutane a ƙasar tarayyar Najeriya gaskiya ya yi kamari, amma idan ka duba muna Abdullahi, mafi akasari kamar yadda muka sani ya kai ga an rufe ma wasu makarantu kamar yadda labaru ke wato tabbatarwa.
Ya yi kamari.
Fi sabilillahi, idan kika duba ɓangaren wato ainihin inganta tsaro a yawancin makarantu, an samu rauni, an samu nakasu a ƙasar tarayyar Najeriya.
Sosai.
Wani irin wato bayani zaki akan hakan? Domin gaskiya makarantu ba za su kirgu ba a ƙasar tarayyar Najeriya da gaskiya ba inganta tsaro a irin wannan halin da ake a wannan ƙasa. Me zaki ya faɗi akan haka?
Ni zan iya ce maka ba wato makarantu ba ne kaɗai, domin a gaskiya ya kamata akwai wasu makarantun da ba su da ƙarfi wanda za a iya ce an ɗauki wani jami'in da zai iya ya kula da wannan makaranta, musamman idan muka ga cewa yankuna, muka san yankunan da akwai wato raunin tsaro a wannan yankunan, ya kamata a ce za a tsaurara matakai ko kuma a ba da wato, domin duk makarantar da kaga an buɗe akwai hannu, sai da hannun gwamnati da amincewar gwamnati ake buɗe waɗannan makarantu. Za a iya ga cewa wannan wajen ya kamata a buɗe makaranta ne, akwai tsaro ne ko a'a babu. To ka gani dole gwamnati ita ma tana da hannun da za ta taimaka ma wannan makarantar na ganin cewa an ƙarfafa dukkanin tsaro wanda za a iya samu wato yara suna cikin wato tsaro da dai sauransu. To amma ba a yin wannan, ba a yin hakan. Domin me yasa? Makarantu, malaman makarantu, ai duk wani aka ce maka wani daraktan makaranta, ai sai ya biya, za a bashi lasisin cewa a karantar da ɗalibai, ko ba haka na ba, ya buɗe makaranta da sauransu. To me yasa shi ma su ma bara a taimaka ta wannan yankin, an san cewa ga yankin din na da raunin tsaro da dai sauransu, a ce an taimaka ta fannin tsaro, an ƙarfafa jami'an tsaro a wannan wuraren? Ba a yi. To ka gani ba za a iya ce za a mayar da wato duk wannan abin ta kan wato malaman makarantu ko kuma za mu iya ce daraktan makaranta da dai sauransu ba. Mu dai muna nuna cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta gaza fannin tsaro, ta gaza. Ya kamata ta san halin da ake ciki, ta san kuma me ya kamata ta yi na ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar Najeriya.
Madalla, za mu ci gaba da jaridar Mali Point a shafinta ta ce halin da ake ciki a ƙasar Mali. Tsohon Prime Minister Ahmed Mohamed Hamani ya bayyana ra'ayinsa. Tsohon Prime Minister ƙasar Mali ya jagoranci wani taro da muhawara a ranar Asabar da ta gabata a tsangayar nazarin harkokin gudanarwa da kimiyyar siyasa na jami'ar Kurukan Fuga da ke birnin Bamako, wato bisa taken gina sabuwar Mali. Muna Abdullahi, muna gani a yawancin ƙasashe gaskiya waɗanda 'yan adawa ko kuma tsoffin jigajigan siyasa suke iya ƙoƙarin su, domin a koda yaushe muna wato ainihin bayyana cewa ba iya gwamnati ba ce take da ƙarfi kuma take da hurumi, take da nauyin kare martaba wato al'ummar ƙasa da kuma ababe na more rayuwa da sauransu. Ba iya gwamnati ba take da wani nauyi. Amma idan ka duba wannan matsayin shi na wato prime minister, wanda ba kasafai ake ganin hakan ba, wanda ya fito taro ne ya shirya musamman, wanda kuma yawanci ana kira ne ga ƙasashe wato musamman na Afirka, ya zama cewa 'yan adawa ko jam'iyyar adawa wacce ta amsa sunanta ya zama tana shirya ire-iren waɗannan taruka akai-akai domin ba da tata gudunmawa 100% na kawo ci gaba a cikin ƙasa. Yake ganin wannan taro ko ce wannan muhawara da shi wannan Prime Minister Hamani ya shirya musamman a wannan ƙasa ta Mali na ganin yadda za a yi a ga wato an samu biyan buƙata? Kin san halin da dai ƙasar take ciki a yanzu. Me za ke cewa akan wannan al'amari?
To, a kodayaushe muna magana cewa akwai ƙasashe guda uku a nahiyar Afirka wanda a gaskiya kodayaushe muke tafa musu, wanda muke ganin cewa suna iya ƙoƙarinsu na ganin cewa an samu wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a waɗannan ƙasashen. Akwai Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar. Domin a kodayaushe muna magana, ko da a can baya idan muka duba muka gani, muka yi waiwaye a baya, shekarun baya, yadda wato waɗannan ƙasashen suka fuskanci matsalar ta'addanci da yanzu, wallahi akwai wato canji sosai, akwai samun ci gaba. Shi sa muke kira ko da yaushe, zan ɗauki misali da ƙasar Najeriya, wanda ita bata mayar da hankalinta akan wannan fanni ba, amma ƙasashe guda uku nan sun mayar da hankali ne akan wannan. Sun san dama abin da ya addabi ƙasar ne matsalar tsaro da dai sauransu. Wannan zan iya ce abu ne mai kyau wanda Firaminista ya mai da hankali a kai, wanda yake ganin cewa za a iya samu mafita da kuma wato kwanciyar hankali da zaman lafiya, wanda kuma abu ne da za mu iya mu ce zai iya yi tasiri sosai a kai, domin babu yadda za a yi a ce ƙasa za ka zauna sai lallai kana jira ko kuma sai an kai hari za ka ga cewa za a ce ana ƙarfafa tsaro, ko kuma za a iya duba ana buƙatan jami'an tsaro a ƙasa wanda za a inganta domin ganin cewa an kawo ƙarshen abu. O'o, ana so a koda yaushe a yi zaman tattaunawa, a san ta wani hanya za a fito.
Ba bambancin adawa.
Yawwa, ba bambancin adawa da sauransu. Yawwa, to ka gani abu ne, manufa ce mai kyau da nake gani kuma zai iya tasiri ga ƙasar Mali da kuma sauran ƙasashen waɗanda suke mu'amala tare, domin za mu iya mu ce ƙasar Mali ba ita kaɗai ba ce, ƙasa ce wanda za mu iya mu ce tare suke, 'yan uku ne su, wanda muke ganin kuma dukkanin manufofinsu ɗaya ne da kuma tafiyarsu da dai hangensu duka ɗaya ne. To kaga fatan alkhairi ga waɗannan ƙasashen ɗin, da kuma muna roƙon Allah ya ƙarfafa musu ƙarfin gwiwa da kuma ya haskaka musu a cikin al'amuransu wanda suka saka mai kyau a wannan ƙasar.
Musamman ma taron da za su gudanar a yau ɗin nan ko?
Yawa, to muna ganin Muna ganin wannan taron kuma taro ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido sosai, domin a gaskiya ƙasashe shugabannin guda uku suna wato abubuwa ne ba tare da son kai ba.
ministocin harkokin waje.
Suna idan suka ce suna yin abu, suna yi ne domin kishin ƙasarsu da kuma al'ummar ƙasa, musamman talakawa. Fatanmu Allah ya sa wannan taron a wanye lafiya, a kuma cimma matsaya ɗaya game da abin da aka saka gaba, musamman ma kamar tsaro, wanda a dama can baya da aka yi wannan juyin mulki a wannan ƙasar na ganin cewa an kawo, an samar da zaman lafiya ne a ƙasar.
Za mu ci gaba da RFI Hausa. Shafin ta ita ta ce Tarayyar Turai ta buƙaci samar da sabon tsarin baiwa ƙasashen Afirka rance. Shugaban Angola João Lourenço, wanda ke jagorancin ƙungiyar ƙasashen Afirka Tarayyar Turai, ya buƙaci a samar da sabon tsarin bayar da rancen tallafawa ci gaban Afirka wanda zai amfani ƙasashen nahiyar fiye da tsarin da ake kai a yanzu da ke dankwafar da ƙasashen. Gaskiya an yi wannan taro, kuma taro sun taɓo ajandar masu matuƙar muhimmanci, wanda idan kika duba shi a matsayin shi na shugaban Angola mai faɗa a jini a cikin wannan taro, kuma sun taɓo ɓangarori musamman kamar yadda muka tattauna da safe, ɓangaren 'yanci rani da bakin haure da sauransu. To amma ɓangaren wannan na rance ne wanda ya yi kira ina ma da so samu, domin kika duba, Maimuna Abdullahi, sanin kina akwai ƙasashe a nahiyar Afirka da dama waɗanda ana bin su bashi shuka. To amma kuma rashin biyan bashin gashi suna fama da shi, ga kuma wato durƙushewar tattalin arzikin da suna fama da shi. To ya za a yi, wace irin hanya ya fi kamata, ya fi cancanta a bi a bisa wato kiran da shi wannan shugaban Angola ya yi a wannan taron da aka yi a Luanda? Ya za a yi ya zamana cewa sun samu sawaba, sun samu sassauci a yayin da idan za su ɗau rance ga ƙasashe masu ba da lamuni ko ga Bankin Duniya makamantansu, domin wato ganin cewa sun gina ƙasarsu kamar yadda ya kamata a nahiyar Afirka? Ya kike gani idan hakan ya kasance a nahiyar Afirka, an samu wato ainihin wannan tsari an ƙaddamar ta yadda za a dinga tsawwaka musu domin ganin cewa an ɗauki bashi ba tare da sun samu matsala kamar yadda suke fuskanta a halin yanzu ba wasu ƙasashe?
To madalla, wannan dai taron da aka gudanar na kwanaki 2 a can birnin Luanda, taro ne wanda gaskiya ya zan iya ce Idan har da za a saka wannan abin akan teburi kamar yadda suka tattauna, zai iya ya haifar da ɗa mai ido da kuma samun ci gaba.
A iyakan gaskiya.
Yawa, ci gaban nahiyar Afirka, domin a kodayaushe idan muka duba muka gani, za mu samu labarin cewa an gudanar da taro da ƙasashe, shugabanninmu na ƙasashen nahiyar Afirka da dai sauransu, wanda muke ganin a wannan taron din da aka gudanar, mun ga shugabanni guda uku na nahiyar Afirka wanda kuma suke iya ƙoƙari, wanda muke ganin cewa ƙasashen su su ma dai alhamdulillah, na Djibouti, Kenya da kuma Afirka ta Kudu da suka jagoranci, su ma suka halarci wannan tarukan din na ganin cewa da kuma bunƙasa wato kasuwancin ƙasashen nahiyar Afirka da kuma rance kamar yadda ka yi magana. Idan muka duba muka gani, ƙasashenmu na nahiyar Afirka a kodayaushe zaka ga cewa suna buƙatan rancen kuɗi. Za su je su buƙaci kuɗi a ƙasashen nahiyar Turai, wanda idan suka ranci wannan kuɗaɗen ba sa yin wani abin a zo a gani da waɗannan kuɗaɗen ɗin. Domin me sa?
Ballantana uwa uba, biyan bashi.
Yawa, biyan bashi, balantana har su bayar. Ai zan iso kan wannan abin. Za ka ga cewa wannan lokacin idan suka ɗauka kawai za a ce an je an ci rancen kuɗi a ƙasa kaza na nahiyar Turai, za a yi aiki kaza. Da zaran an fara waɗannan ayyukan ɗin, ba ka ga cewa ba za ta taɓa ƙariya ba, musamman kamar hanyar tituna. Za ka ga cewa za a ce za a gyara hanyar tituna kaza ko kuma za a yi gada kaza, an dai an ɗan ɗora kaɗan, sai ka ga cewa ba za a ci gaba ba, ba za a ƙarasa wannan aikin ɗin ba. Kuma yanzu shi shugaban da yake ragamar mulki, da zaran ko lokaci wa'adinsa ya ƙare, ya sauka kan ragamar mulki, kaga cewa ya bar shugaban baya da kuma magabaci da basussuka, wanda zaka ga cewa da ƙyar ne za a biya waɗannan basussukan, da ƙyar zaka ji ƙasa kaza ana bin su basussuka, ana bin kaza ba a biya.
Magabacinsa.
To ka gani abubuwan da yake kawo cikas.
Wani lokacin ma akan ƙara haraji ko a cikin ƙasa?
Son kai. Yawa, dole za a ƙara haraji domin me sa?
Al'umma su za su biya?
Yawa, domin talakawa su suke zuwa kuma biyan waɗannan kuma basussukan da aka ɗauka rance, wanda kuma kaga za a iya ce bai amfani ƙasar ba, domin kasancewa yanzu an ƙara haraji kuma talakawa ne suke biya, kaga babu amfani a kai. Gaskiya ya kamata idan akwai za a dinga yin irin tarurruka hakan nan, su dinga saka waɗannan irin abubuwan ɗin akan teburi na ganin cewa idan an ranci waɗannan kuɗaɗen, a ga cewa ga planning ɗin shugaban da zai zo ya ranci kuɗi, cewa ga abin da za a yi da kuɗin da zan ranta.
Na ɗauka gani a ƙasa ko?
Yawwa, ya kamata a ga amfana da waɗannan kuɗaɗen ɗin, ba wai daga baya talakawa ne za su zo su biya abin da ba su ci ba, domin shugabanni su suke ci don kansu suke ɗauka, ba wai al'umma ko kuma talaka gyara ƙasashe suke yi ba.
Shin talakawa sun amfana? Haka ne.
Gaskiya ya kamata a dinga saka waɗannan planning ɗin akan teburi na ganin cewa kafin a ba da rancen kuɗaɗen a san me za a yi, kuma a ga aikin har ƙarshe, sai a ce to an san ga halin da wato ƙasar take, ko kuma ga iyan irin samun ci nasarar da za a samu a wannan.
Muna fatan tsarin ya yi tasiri ko ya amsa sunansa. Insha Allah za mu ci gaba da DW Hausa shafinta ta ce ko agajin Amurka zai iya inganta tsaro a Najeriya. Bayan dogon lokaci na takaddama, gwamnatin Najeriya ta bayyana samun haɗin kan mahukuntan Amurka don daƙile matsalar tsaro da ke damunta, inda Washington ta sha alwashin ba wa Abuja agajin kayan yaƙi da bayanan sirri. Maimuna Abdullahi, al'amari ne dai na tsakanin wato wannan ya biyo bayan taron da suka yi ne ko tsakanin su ya su, musamman a makon da ya gabata, taro tsakanin Madalla, ranar Alhamis, ashe kina sane, tsakanin waɗannan wato hukumomi guda biyu, Amurka da kuma ƙasar tarayyar Najeriya.
Ranar Alhamis ko?
To wala Allah wasu suna ganin dai waɗannan sojoji na Amurka kusan kuma baya ne, ba abin da za su tabuka a ƙasar tarayyar Najeriya. To amma kuma wannan tayi ne za mu yi faɗa wanda Donald Trump yake wa ainihin wannan ƙasa ta ainihin tarayyar Najeriya, wanda shi a tunanin shi sojojin su za su iya taimaka ma wannan ƙasa wajen daƙile ta'addanci da wannan ƙasa ke fuskanta. To amma ila yau gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ta ce uffan ba, wala Allah za ta ta amince, wala Allah ba za ta ta amince ba. Mecece mahangarki, Maimuna Abdullahi, ko manufarki game da yau nan a waye gari, alal misali, sojoji na Amurka na headquarter Pentagon a ce tana nan a ƙasar tarayyar Najeriya, tana duk iya ƙoƙari na ganin ta magance matsalar tsaro a cikin wannan ƙasa? Ya kike ganin ƙasar za ta iya kasancewa idan hakan ya kasance?
To, ni ina ganin cewa ko da yaushe muna maganan cewa jami'an tsaron wata ƙasa da ƙyar ne za a iya ce ta zo ta magance matsalar da take cikin wata ƙasa daban.
Misali, kamar yanzu da shi shugaban ƙasar Amurka yake maganan cewa jami'an wato tsaron ƙasa ko kuma jami'an tsaro za su fi zo ƙasar na tarayyar Najeriya na ganin cewa an taimaka ma 'yan ƙasar Najeriya da ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar. To abu ne da nake gani mai kamar wuya. Amma kamar da aka yi maganan makamai da dai sauransu, waɗannan da za a iya a taimaka, domin matsalar ƙasar Najeriya sai ƙasar Najeriya, she su kansu kaɗai su suka fi sanin ƙasar su, su kuma suka fi sanin yadda za a yi a ga cewa sun magance matsalolin ƙasar. Amma ba za a iya a ce an ɗauko wasu daga ƙasa, wata ƙasa daban a ce su za su magance matsalar ƙasar Najeriya ba. Wallahi abu ne mai kamar wuya.
Wani lokacin cikin gida sukan kasa, Maimuna Abdullahi, kuma ya wajaba ba muna ganin yadda wasu na neman agaji
Za a iya, amma kamar da yake maganan cewa, kamar da nake magana a kodayaushe, babu yadda za a ce an ɗauko mutum daga waje ya zo ya fi ka sanin ɗakin ka. Wannan abu ne kamar wuya. To kaga kamar da ake maganan taimako, za a iya taimaka da kayayyaki, domin da dama ma Bayanan sirri da dai sauransu, waɗannan za a iya za ce za su iya su taimaka har da za a iya a cimma matsaya ɗaya.
Ko bayanan sirri.
Amma a ce wai sojojin da kansu su shigo za a iya ce zai yi wuya.
ko kuma horo, Zai iya taimakawa.
Ni nawa hangen da na yi, wallahi abu ne mai kamar wuya, domin matsalar ƙasar Najeriya, kamar da nake gaya maka, sai ƙasar Najeriya, sai su 'yan ƙasar sun fi kowa sanin matsalarsu. Kuma idan suka ce za su magance matsalar ƙasar Najeriya, za su magance.
Yanzu kin ce, ɗazu kin ce kuma ta gaza ita wannan gwamnati.
Ta gazan ai shi sa nake gaya maka ta san matsalar ta, amma ba ta so ta magance waɗannan matsalolin ɗin ne. Ta fi kowa sanin matsalar ƙasar ta, ta fi kuma kamar da za a iya ce maka ne kai da ɗarka Tarayyar Najeriya, ɗa ne da uwa.
Ita gwamnatin tarayya.
Idan yau ɗa na taurin kai, ai ta san hanyoyin da ya kamata ta bi domin ganin cewa wannan ɗan ya samu, wato ya dawo kan hanya madaidaiciya. To haka ƙasar Najeriya take, ta sani, ba ta so ta magance wannan matsalar ne a kodayaushe, musamman kamar na garkuwa da mutane da dai sauransu. Ba ka ji a kodayaushe sai ka ji an fito an ce an sako waɗanda aka yi garkuwa da su. Ta yaya? Ai tana da hannu a ciki, tana da hannu. Shi sa nake ce maka ko da wasu an kawo wasu da za su iya su a ce an zo a taimaka musu, wallahi sai dai su yi ta juyawa ne kadai, za a yi ta juyawa ne a wuri ɗaya.
Ba lallai
Ba lallai ya tasiri ba. Amma kamar da wasu muna ganin a fito jami'an tsaron ƙasar Najeriya su fito su ce ba su da makaman da ma 'yan ta'adda suke da su, ko ba hakan nan ba? To amma ka gani yanzu idan kamar ƙasar Amurka za ta taimaka ta wannan abu ne mai kyau da makamai da dai sauransu, domin a gaskiya idan muka duba muka kamar bidiyon da ka gani, kai ya ka ga wannan bidiyon na 'yan ta'addan da suka yi garkuwa sako ɗaliban Manyan makamai suke da su, suna da manyan makamai da abubuwan da wasu jami'an tsaro man ba su da shi.
makamai.
Ta ina suke samu? Suna samu ne daga ta hanyar gwamnatoci da kuma wanda suke dan a ƙasashen turan da suke taimaka musu. To kaga ya kamata ya haɗa kai da shi Donald Trump ganin cewa an taimaka. Ni ta wannan fannin nake hange taimakawa da bayanan sirri da kuma wato makamai da dai kayan yaƙin da za a iya ce an yaƙi 'yan ta'adda.
Ba dai tawagar su sojojin shigo ƙasar ba.
Ba dai tawagar su zo ba, domin idan sojojin suka shigo, ni kan na ganin cewa idan muka zuwa muka gani Turai fa da ƙasashen nahiyar Afirka babu abin da suke tabukawa.
Yau ina suke a Mali, ina suke a Burkina Faso, jamhuriyar Niger.
Ƙasashen mu. To, ba abin da suke tabukawa. Ba za a ce za su zo su magance matsalar Najeriya ba. Najeriya ta fi kowa sanin matsalar ta. Ta gaza a yanzu ne muna gani a matsayin ta gaza, ita ta san me take yi. Kadai shi sa muke maganan cewa ta gaza, amma ta san halin ƙasar ta, ta san kuma me ya kamata ta yi.
Ba daga dama bane kenan ko?
Domin ganin cewa Ba ta ga dama ba, lokacin da nake ji bai yi ba.
Magancewa.
To dai al'umman ƙasar Najeriya su dage da addu'a har Allah ya kawo musu ƙarshen wannan nuna wato gazawan da suke yi a halin da ake ciki a wannan ƙasar.
Godiya ta musamman Maimuna Abdullahi, godiya ta musamman ga masu kallo da sauraron mu, godiya ta musamman ga Adamu Sadu injiniya wanda yake ɗakin watsa shirye-shirye a halin yanzu, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu muka jagoranci wannan shiri, da mai kula da 'yan jaridu Malam Zakari Sadu, ni Abdul Aziz Garba muke ce da ku ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.